أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وبعد. A ci gaba da karatunmu na fiqhul ahkam, mun zo zuwa yadda ake tsarkake kwanoni. A zamanmu na uku mun yi magana ne akan yadda ake tsarkake tufafi da shimfiɗa da kuma jiki idan ya zama na najasa, gangan jikin ɗan adam kenan, idan ya zama na najasa ta sami ɗayansu. A yau za mu yi magana ne dangane da yadda ake tsarkake kwanoni na cin abinci ko kuma wani aiki ɗin daban. Ya ce taɗharul awani, kwanoni suna tsarkaka, wasu hun da tasoshi, wal mala'ik da kuma cokula, ba da izalati ainin najasati anha, bayan an kusar da ainihin najasan daga jikinta. Ta yaya take tsarkaka? Ya ce bi ghasliha salasa marra, ta hanyar wanke ta sau uku, bima'il qalil, idan ruwa ne wanda yake ɗan kaɗan, wa marratan wahida bima'il kathir. Ana yin wanke ta sau ɗaya ne idan ya zamana da ruwa ne wanda yake mai yawa, wal jari, ko kuma ruwan da yake gudana, bila farq, ba tare da wani bambanci ba, bainal bauli wal ghairihi, cewa najasan da ta sami waɗannan kwanoni ɗin fitsari ne ko kuma wani fitsari ɗin, kamar bayan gida ko jini ko kuma giya ko wani abu makamancin haka. Ya ce wal afdal gusuluhu thalasan. Ya ce abin da ya kafi shine a wanke shi sau uku, hatta bil kathir, ko da ko da ruwa ne mai yawa. Wannan shine abin da aka fi so, mutum ya wanke waɗannan abubuwan sau uku ko da ko da ruwa ne mai yawa. Ma'ana babu bambanci da ruwa ne ɗan kaɗan ko da ruwa ne mai yawa, an fi so mutum ya wanke wannan kwanoni ɗin ko cokula ko tasoshi, ya wanke sau uku. Ya ce yajibu tadhhirul ina'a, ya ce wajibi ne a tsarkake kwanoni bi ɗariƙatin khasa, ta keɓantacciyan hanya, ma'ana akwai kaifiya wacce ake ta musamman, fi halati taliya, a waɗannan halolin masu zuwa. Hali na farko shine ka ce idza tanajjasa al-ina'u bi shurbil kalbi mimma fihi. Yace idan kwano ya najastu ta hanyar shan wani abu da kare ya kai a cikin wannan kwano ɗin, ya ce uffira biturab awwalan, farko za a wannan ɗin shi da ƙasa, za a tittirje shi da ƙasa da farko kenan. Thumma ghusl bima'il qalil marratain, sannan sai a wanke shi da ruwa ɗan kaɗan, sai a wanke shi sau biyu. Bayan tittirje shi da ƙasa awwalan, sannan sai a wanke shi da ruwa sau biyu. Wannan shine mataki na biyu kenan. Ya ce wala ahwat, abin da yake ihtiyadi fi ta'firi, wajen goggoge shi da ƙasa ɗin, ko me zan ce masa da Hausa, to shine yake ce mashahu biturabil khalis awwalan, shine a goggoge shi da ƙasa wacce take ƙasa ce tsaftatacciya tsarkakakkiya a matakin farko kenan. Thumma gusluhu bima'in alaihi bihaythu la yakhrujuhu an ismi turab, sannan sai a wanke shi da ruwa, amma bihaythu la yakhrujuhu an ithmi turab. Thumma gusluhu biwada'il ma'i alaihi, sannan sai a wanke shi ta hanyar sa masa ruwa a ciki, bihaythu, ta yanda, la yakhrujuhu an ismi turab. Ban sani ba, anan abin da ya kamata ya ce shine bihaythu la yakhrujuhu, yayi la yakhrujul ma an ismil ma, ba an ismi turab ba, ta yanda zai zama shi ruwan da za a sa a cikin wannan kwano din don wanke shi, to kada ya zama na ƙasan ta canza masa launi, ta fitar da shi daga sunan ruwa zuwa ga sunan ƙasa. Sai na biyu ce za ta najasal ina'u, idan ya zama to kwano ya najastu ko ƙwarya da sauransu, Bishurbi aw akhalil kinzir, ta hanyar shan alade ko kuma cinsa, ma'ana alade ya ci wani abu a cikin kwanon ko kuma ya sha wani abin sha a cikin kwanon, ya ce gusla bima'i saba'i marra, ya ce to za a wanke wannan ne da ruwa har sau uku, ai afwan, har sau bakwai, saɓanin na kare kenan. Sai na uku ya ce idza matatul fa'ara fil ina, idan ya zama na ɓera ta mutu a cikin kwano ko ƙwarya ko wani abu makamancin sa, ya ce gusla bima'in thalatha marra, ya ce to wannan ƙwaryan za a wanke ta ne sau uku da ruwa. To wannan dai shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu faɗa dangane da yadda ake tsarkake kwanoni ko kuma dai duk wani abin da ake cin wani abinci ko ake shan wani abin sha. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da tsarkake dukkanin abin da yake buƙatan tsarkakewa, sannan kuma ya kiyaye mu cin najasa ko kuma shanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma jagora Maulana Sayyid Zakzaky lafiya, ya kuma ƙara masa kariya gabansa da bayansa, ya kuma ƙara haɗa kawukan mabiyansa a duk inda muke, bi haƙƙin Muhammadin wa ahlihi ɗahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.